Gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu ya rasu. Rahotanni da safiyar wannan rana ta Laraba 27 ga watan 12 na shekarar 2023 sun tabbatar da mutuwar gwamnan jihar Ondo, wato Rotimi Akeredolu, bayan fama da jiya da ya yi na tsawon lokaci. Inda rahotannin suka tabbatar da mutuwarsa bayan jiyar cutar da take damunsa ta kansa, wanda ya shafa lokaci da ita. Akeredolu dai shine gwamnan jihar Ondo wanda ya mutu yana da shekaru 67 a duniya. Kazalika rahotannin sun ƙara da bayyana cewar kafin mutuwar tasa ya rubuta wasiƙa makonni 3 da suka gabata wanda ya nemi zuwa hutu domin jiyar rashin lafiyar tasa, wanda kuma ya danka mulkin jihar ta Ondo a hannun mataimakinsa wato Loki domin ci gaba da gudanar da gwamnati. Inda a daidai wannan gabar kuma rahotanni suka tabbatar da rasuwarsa a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin kula da lafiyarsa. Rotimi dai kafin mutuwar tasa ya kasance shine shugaban ƙungiyar gwamnoni na kudancin Najeriya, wanda ƙungiyar ta ƙunshi gwamnonin jihohi 17, wanda kuma yanzu haka Allah ya karɓi rayuwarsa. Sunana Fahad Kabir Maitata.